Sai abu na gaba nan, kamar yadda muka nuna muku, za ka yi cancelling ɗin ta yadda zai nuna maka ainihin price da date da makamantansu. Nan kuma mun nuna muku inda time frame yake ne wanda za ka zaɓa da kalar candle ɗin da kake so. Nan kuma indicators ne. Bari mu kashe wannan. Nan kuma indicators ne. Nan indicators ɗin kamar me kake so ka saka? Misali, kaga a nan mu ce bari mu saka moving average. Wannan kana pressing so ɗaya ka saka, you see active one, sai ka ƙara dawowa, sai ka ƙara sakawa, kun ga 2. To sai ka shiga active ɗin. In ka shiga active ɗin, dukkansu za ka gani 50 moving average, 50 MA, nan ma na bin 50 MA. To sai ka canja, misali ka edit, shine ga nan abin nan mai kama da setting. Wannan za mu bar shi a 50 moving average ɗin. Wannan shi kuma bari mu edit ɗinsa, misali sai mu saka, misali mu ce 20 moving average. Color nan sai ka canja color, misali bari mu ce yellow, sai kai done. Kun gan su moving average guda biyu. Bari mu canja daga nan, misali mu ce nan bari mu sa irin kamar black background haka. Ga ya zama black background, komai ya fito. To nan kuma template ne, nan kuma edit ne na draw tools waɗanda za ka iya saka irin kamar misali mu ce akwai abin da ake cewa misali irin su horizontal line, irin su Fibonacci retracement da dai makamantansu. Bari mu shiga, sai ka ce all draw. Kun gan su nan: channel, continuous, Fibonacci, fine part, horizontal lines, lines, ray, waye da sauransu dai, ga su nan trend, vertical da dai duk makamantansu. Nan kuma idan za ka yi saving ɗin ainihin shi wannan whole chart ɗin gaba ɗaya, za ka yi saving ɗinsa, ka yi downloading ɗinsa matsayin wannan PGN ko kuma CVS da makamantansu. Ina tunanin mun gama da wannan. Bari mu shiga wannan ɗin. Kun ga a nan muna a rise and fall, sannan 2 minute time frame, a minute muke, sannan mun saka 2 minute stake. Nan kaka ba ruwanka da nan stake. A nan za ka wannan, mun saka $1, ga abin da za mu samu payout idan an wannan ɗin namu. Wannan shine rise, wannan kuma shine fall. Idan kasuwa kana expecting hawa za ta yi, shine za ka wannan ɗin. Bari mu danna 2 minutes, mun siya. A nan za mu samu recording ɗinmu. Idan har ya wuce wannan layin da muka siya, idan ya yi above ɗin wannan layin, to muna cikin profit, kasuwa za ta iya wannan ɗinmu. In ta rufe har 2 minute, ga time ɗin nan yana tafiya, kun gan shi. Idan minti 2 ya ƙare yana a sama a wannan, muna profit. To shine za mu samu wannan kuɗin $1.95. Kun ga kenan cent 95 kenan za mu samu. Dala ɗayan mu za ta dawo, sai mu samu cent 95. To haka tsarin yake. Idan kana so kuma ka ga ainihin area ɗin, za ka iya shiga ka ga daga daidai inda ka siya, misali zuwa ina za ka. Kun ga kamar nan, a daidai nan ka siya, to so ake a above ɗin wannan line. Kun ga 4717.3.39, 4717.39. To wannan shine. Sai ka zo misali mu ce nan za ka iya yin cancelling abin ka fita. Gashi nan kana gani zai nuna maka chart ɗin ya mayar da mu profit. Idan kana so kai cancelling, misali kaga direction ya abin nan, za ka iya cancelling, sai ka fita da loss ɗin da bai wannan ba. Misali $1 muka yi risk, za a iya yin cancelling kafin ta je $1. Sai wannan shi kuma multiplier.
Shi kuma multiplier daidai yake da a ce forex trading ka buɗe. Kun gane ai? Daidai yake da a ce kamar forex trading ka buɗe. A nan ka ga abin da ka saka stake $1, kana so ka ƙara ko makamancinta, ita za ka yi risking ko abin nan. Nan kuma times 50, za ka ga adadin kuɗaɗen, misali times 10, times 20, times 30, times 50, times 100. Shi kuma kamar normal trading ne. Ka gane ai? Misali za ka ce $2 za ka yi risk times 50 ɗin nan. Misali za ka ce times 50, za ka ce ko times 100. Misali times 100 zai zama na abin da yawa. Nawa za ka stop loss ɗinka, take profit ɗinka? Idan ka yi risk ɗin 2, za ka nemi mai risk reward ratio, risk 2 to make me 4, mu ce haka misali. Stop loss ɗinka zai iya zama 1 misali. Kun ga idan ka taɓa, ka ga daga daidai inda zai wannan ɗinka. Idan ka zo daidai nan, zai zama na cewa the line ɗin ya zo daidai nan, a daidai nan za a ajiye ka, za ka fita. Mun gan shi? To, wannan kenan. Sai mu ce stop loss, mu ce $2 ka yi risk misali. Mutum a ce ya yi risk ɗin $2. Kun gane? To sai ka up ne ko down. Bari mu zoom in ta yadda za ka ga trend ɗin. Alal misali, kun ga ga inda TP ɗin namu yake, blue line ɗin nan. Sai ka danna, alal misali, inda TP ɗin mu zai kasance. To gashi nan haka zai ta fluctuating, zai ta hawa da makamantansu. Shi ma idan kana so ka gani, za ka ga price ɗin da ka siya. Ga daga inda ka siya nan, wannan line ɗin shine 4700.34. Kun gane ai? Shi nan zai shiga profit. In kana so za ka iya closing. In kai closing, shi kenan, ka fita daga cikin kasuwar. Wannan kenan. Shi ma haka za ka zo ka yi duk abin da kake buƙata dangane da wannan trade ɗin. Sai me? Sai bayan wannan, sai misali bayan multiplier da abun nan, kaga akwai vanillas. Duk da dai waɗannan muna buƙatar mu zo mu bidiyo a kansu daban-daban yadda suke. Wannan kamar introducing ne na ya trade ɗin zai ƙare da makamantansu. Kamar yadda muka gaya muku, akwai wannan na group na ba da signal da dai makamantansu, wanda za mu buɗe kwanan nan insha Allahu rabbi. Ga up da down, shine rise and fall ɗin nan. Ga vanillas shi kuma. Shi ma kuma haka za ka gan shi, akwai call. In kuma kana so za ka iya canjawa ko me down. Za ka ce for call, your payout will grow by the amount for every point above strike price. You will start making profit when the payout is higher than the stake. To ina ne stake ɗin? Misali ce haka. A shi 2 minute muka saka, ya kamata a ce mun abin nan. Shi ma gashi nan, za ka iya katse shi in ka ga dama, in ka shiga profit da makamantan haka. A 2 minute idan kana cikin profit 2 minute sai to zai fitar da kai da wannan ribar wadda za ka samu. To wannan kun ga shine call, call kenan. Idan kuma put ne fa, shi kuma for down kenan. Call for me up, call for up, put for down. In ka mai da shi put, kun gani, down. To shi ma in ka zo ka danna, alal misali, kun ga shi kuma so kake kasuwa ta yi mai down. You see the arrow? So ke kasuwa ta yi down. Kun gane ai? Daga daidai inda ka siya da makamantansu. Bayan wannan sai kuma me? Sai kuma.